Gobara ta yi ajalin mutum uku a asibitin birnin Hamburg na Jamus tare da jikkata waɗansu da dama. Hukumomin Gaza sun zargi sojojin Isra'ila da buɗe wuta kan fararen hula tare da kisan mutane aƙalla 10. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar ya jaddada cewa iyakar ƙasar da Benin za ta ci gaba da kasancewa a rufe. Wata gobara da ta tashi a asibitin birnin Hamburg da ke arewacin Jamus ta yi ajalin akalla mutane uku tare da jikkata waɗansu mutanen 50, ciki har da 16 da suka samu munanan raunuka, kamar yadda mahukuntan birnin suka sanar a safiyar wannan Lahadi. Gobarar ta tashi ne a daren jiya wayewar yau cikin ginin asibitin Marian, inda ta yada hayaƙi mai nauyi da ya mamaye duk wato ɗakunan da aka kwantar da marasa lafiya, in ji kakakin hukumar kwana-kwana ta birnin na Hamburg. Tuni dai jami'an kwana-kwanar suka shayo kan lamarin tare da kwashe marasa lafiya daga wani ɓangare na asibitin, sannan kuma waɗanda suka jikata na ci gaba da samun kulawa. Sai dai har kawo yanzu ba a tantance musabbabin tashin gobarar ba a asibitin na birnin na Hamburg, da ke zama guda daga cikin asibitoci mafi girma a arewacin Jamus inda ake iya kwantar da marasa lafiya aƙalla 600. Ma'aikatar kula da fararen hula ta Gaza ta ba da rahoton kisan mutane aƙalla 10 tare da jikkatar waɗansu mutanen fiye da 100 sakamakon buɗe wuta da sojojin Isra'ila suka yi kan mutanen da ke tururuwar zuwa wata cibiyar rabon abinci ta Amurka da ke yammacin Rafa. Wannan lamari na zuwa ne a daidai lokacin da ayyukan jin ƙai ke shirin farfaɗawa a Gaza, bayan da Isra'ila ta sassauta toshe hanyoyin shigar da kayan agaji na kusan watanni 2 wanda ya haddasa ƙarancin abinci da na magunguna. A ranar Juma'ar da ta gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadde da darar mikiya da wasu mutane ɗauke da makamai suka yi a wani ƙaramin asibiti da ke yankin Falasɗinu, da suka yi awon gaba da kayan abinci da kuma kayan aikin jinya. Wasu gadoji guda biyu sun ruguje a kudu maso yammacin Rasha kusa da iyakarta da Ukraine, lamarin da ya haddasa haɗarin jirgin ƙasa wanda ya yi ajalin akalla mutane bakwai tare da jikatar waɗansu 66 a cewar hukumomi. Sai dai har yanzu hukumomin Rashar ba su ce uffan ba a game da wannan lamari da ya auku a daren jiya Asabar wayewar yau Lahadi, ko yana da alaƙa da yaƙin da ƙasar ke yi da Ukraine. Kamfanin da ke kula da sufuri na Rasha ya ce rugujewar gadojin ta biyo bayan kuskure da aka samu wajen ba da umarni a cibiyar lura da zirga-zirgar layin dogo, sannan kuma lamarin bai shafi sauran layuka ba. A can baya dai Ukraine ta taɓa yi wa Rasha kutse kan cibiyoyin lura da zirga-zirgar jiragen ƙasa a wasu yankuna inda suke raba iyaka. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaban gwamnatin mulkin sojin Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya sake jaddada cewa wato iyakar ƙasar da makwabciyarta Jamhuriyar Benin za ta ci gaba da kasancewa a rufe, tare da sake zargin Benin ɗin da ɗaukar nauyin sansanin sojin Faransa inda ake horas da 'yan ta'adda, zargin da ƙasashen biyu suka daɗe suna musantawa. A cikin wata hira da ya yi da gidan talabijin ɗin ƙasar wadda aka watsa a daren jiya, Janar Tchiani ya ce ba don takun saƙa da fadar mulki ta Cotonou ne ya ɗauki wannan mataki ba, face don haɗarin da ke tattare da zaman sojojin Faransa a Benin, waɗanda ya ƙara da cewa na iya cutar da ƙasarsa. A game da batun tsaro kuwa, shugaban mulkin sojin na Nijar ya ce haɗakar sojojin ƙasashen ƙungiyar IOS na samun galaba a fagen daga a ayyukan haɗin gwiwa da suka ƙaddamar tsakanin watan Janairu da Fabrairu na wannan shekara. Wannan furuci na Janar Tchiani na zuwa ne a daidai lokacin da sojojin Nijar masu yawa suka kwanta dama a wasu tagwayen hare-hare da 'yan ta'adda suka kai a yammacin ƙasar. A karan farko a cikin tarihinta, ƙungiyar ƙwallon ƙafa Paris Saint-Germain ta ƙasar Faransa ta yi nasarar lashe kofin zakarin nahiyar Turai na Champions League bayan ta yi wa takwararta Inter Milan ta ƙasar Italiya lugudan ƙwallaye cibiyar da nema. Ƙungiyar ta PSG ta shafe shekaru masu yawa tana kwaɗayin wannan kofi kafin mafarkinta ya cika a daren jiya Asabar a filin wasa na Allianz Arena da ke birnin Munich na ƙasar Jamus a gaban 'yan kallo kusan 75,000. A birnin Paris, fadar gwamnatin Faransa, an kwandare ana alkarya domin nuna murna A harabar filin wasan ƙungiyar na Parc des Princes da kuma wasu manyan gurare, inda har sai da ta kai 'yan sanda 5,400 da aka baza yin amfani da ruwan zafi domin sa tsari ga waɗanda murnarsu ta wuce gona da iri. A wannan Lahadi an shirya wani ƙasaitaccen fareti a birnin na Paris domin nuna kofin, inda shugaba Emmanuel Macron zai karɓi tawagar 'yan wasan a fadar mulki ta Elysee. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, bari in miƙa ku ga Salihu Adamu Usman da zai kawo mana sharhunan bayan labarai.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu sauraro, Salihu Adamu Usman ne ke fatan kun wayi gari lafiya daga nan sashin Hausa na DW. A cikin shirin namu na safiyar nan za ku yi cewa hukumomin Saudiya suna ci gaba da ɗaukar matakai domin rage wa maniyyata tsananin zafi, a yayin da malamai kuma ke ba da shawarar a yi ibada da kulawa.
Kada ɗan adam ya gajiyar da kansa, aikin hajji bai da buƙatar ainihin ka gajiyar da kanka. Duk inda ka samu damar zaka huta, kar ka ɗauki kai jarumi ne ka shiga cikin zafin rana ko ka wahalar da kanka.
A rahotonmu na kundin 'yan mata kuwa, wasu 'yan matan ne suka kafa adashi a Najeriya domin biya wa kawunansu bukatu ba tare da jiran iyaye ba.
Tun bayan ƙaramar sallah na yanke shawarar shiga adashinta domin na yi tanadin babbar sallah. Saboda in babbar sallah ta zo ina so na sai abubuwa, kayan kwalliya na sun yi ƙasa.
A yau ne kuma ake kaɗa ƙuri'a domin zaɓen shugaban ƙasa a Poland. Muna kuma tafe da sharhunan jaridun Jamus kan nahiyar Afirka. To bari mu faro shirin daga hali da ake ciki na siyasa a Poland. A wannan Lahadin ne 'yan Poland ke kaɗa ƙuri'a da nufin zaɓen shugaban ƙasa tsakanin Rafał Trzaskowski mai sassaucin ra'ayi da Karol Nawrocki mai ra'ayin mazan jiya. Sai dai Nawrocki na fuskantar koma baya, ko da yake mukarrabansa na faɗi tashi idan ya cike giɓin da ke tsakaninsa da abokin hamayyarsa. Ga dai rahoton Muhammad Awal Balarabe.
Tazarar da ke tsakanin 'yan takarar biyu, Rafael Trzaskowski da kuma Karol Nawrocki, a zaɓen shugaban ƙasar Poland bata taka kara ta karya ba idan aka yi la'akari da ƙididdigar jin ra'ayin jama'a na baya-bayan nan. Idan dai ɗan takara mai sassaucin ra'ayi Rafael Trzaskowski ya samu nasara a zagaye na biyu na zaɓen shugaban ƙasar Poland, zai kasance babban ci gaba ga gwamnatin Prime Minister Donald Tusk, wanda ke takaddamar siyasa da shugaban ƙasa mai barin gado Andrzej Duda. Sannan nasarar za ta iya ba da damar kafa dokar auren jinsi guda da kuma sassauta dokar hana zubar da ciki a Poland. Saboda haka ne Rafael Trzaskowski, mai shekaru 53 da haihuwa, ya nemi magoya bayan su da su fito kwansu da kwarkwatansu domin baiwa marar ɗakunya, kamar yadda ya wakana shekaru biyun da suka gabata. Hasali ma dai a zaɓen 'yan majalisar dokoki na 2023, kawancin da ke goyon bayan ƙasashen Turai ƙarƙashin Donald Tusk ya samu nasara da ta kai kashi 74 daga cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa. Sai dai a wannan karan ɓangaren da ke jagorantar gwamnatin Poland na fuskantar ƙalubale daga abokin takara Karol Nawrocki mai shekaru 42 da haihuwa. Idan dai mai ra'ayin na riƙau ya kasance zakaran da Allah ya nufa da cara a zaɓen shugaban ƙasa, zai iya gurganta goyon bayan Poland ga Ukraine akan Rasha. Dama dai Nawrocki mai sha'awar tsauraran manufofin shugaba Donald Trump na Amurka yana adawa da shigar Ukraine cikin ƙungiyar tsaro ta NATO, tare da yin tir da taimakon da ake baiwa 'yan gudun hijirar ƙasar a Poland. Wannan ne mai sa ɗan takara Nawrocki ajiye furanni a wani wurin tunawa da mutane da 'yan kishin ƙasar Ukraine suka yi wa kisan gilla a lokacin yaƙin duniya na biyu, lamarin da ke zama mummunan babi a dangantakar ƙasashen biyu. Ita dai ƙasar Poland da ke da kusanci da Ukraine tun bayan mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar, ta ci gaba da neman fadar mulki ta Kiev ta amince da alhakin aikata kisan kiyashi, inda aka kashe 'yan Poland 100,000 a tsakanin shekarar 1943 zuwa 1945. Manazarta sun yi hasashen cewa idan Karol Nawrocki ya samu nasara a zaɓen shugaban ƙasar Poland, za a iya kai ga sake gudanar da zaɓen 'yan majalisar dokoki a wannan ƙasa da ke da kujera a ƙungiyar EU da kuma ƙungiyar tsaro ta NATO. A ƙasar Poland, shugaban ƙasa mukami ne na jekanayika a harkokin da suka shafi tafiyar da harkokin gwamnati, amma kuma yana da muhimmiyar rawa da yake takawa saboda yana iya hawa kan kujerar naki akan manufofin gwamnati. Irin wannan ƙarfin faɗa a ji da shugaba mai barin gado Andrzej Duda ke da shi ne Ya hana Prime Minister Donald Tusk cika alkawuran zaɓe da dama da ya ɗauka, ciki har da gyare-gyaren fuska a fannin shari'a da kwaskware dokokin hana zubar da ciki da kuma bullo da auren jinsi. Amma dai yaƙin neman zaɓen Poland ya gudana ne a yanayi na tonon silili game da abubuwan da ake zargin Nawrocki da aikatawa, musamman ma dai sayan wani gida a hannun wani dattijo ta hanyoyin da ba su dace ba. Sannan kafofin watsa labaran ƙasar Poland sun rawaito wani bincike da ke cewa Mr. Nawrocki na da hannu wajen shigar da karuwa a otel da ke Sopot da ke arewacin ƙasar lokacin da yake aiki a garin shekaru 20 da suka gabata, zargin da Nawrocki ya yi tir tare da ƙaryatawa.
To an gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoton. Makonni 3 bayan kafa sabbin hukumomin jamhuriya ta biyar a Togo, ƙungiyar limaman coci mabiya ɗariƙar Katolika ta fitar da wata sanarwa kan dambarwar siyasa mai cike da rudani da ƙasar ta faɗa. Ƙungiyar ta yi jan hankali tare da kira da a kaucewa tayar da fitina, sai dai masu sharhi kan harkokin siyasa da ƙungiyoyin fararen hula na dasa ayar tambaya kan koshin lokaci bai ƙurewa malaman addinin Kiristan ba. Muhammad Tijani Hassan ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Tun bayan kwaskware kundin tsarin mulki da ya baiwa shugaba Faure Gnassingbé damar yin tazarce da kuma dawama kan madafun iko ne turka-turkar siyasa ta ɓarke a Togo, inda 'yan adawa da shugaban mai ci suka saka rigar da ba wuya saboda zarginsa da yin karan tsaye ga dimokuraɗiyya. A cewar Paul Amegapo, shugaban cibiyar sa ido kan jagoranci na gari ta Tamberma, sanarwar da ƙungiyar Bishop Bishop ɗin ta fidda ta yi daidai da tsarin koyarwar zamantakewar cocin Katolika, wadda ta rataya wa limaman cocin nauyin yin hannunka mai sanda ga hukuma domin kiyaye duk wata barazana da ka iya shafar walwala da jin daɗin al'umma.
Cette sortie, même si elle est considérée comme un peu tardive, parce que
Ya ce lalle ne wannan sanarwa ta zo a makare bayan watanni 12 na riƙon ƙwarya kafin fita daga jamhuriya ta huɗu zuwa jamhuriya ta biyar. Amma ina tunanin cewa ƙungiyar Bishop Bishop na da damar fitowa a kowane lokaci domin isar da saƙo. Ina tunanin wannan lokaci shine gaba mafi dacewa ga limaman cocin da za su fito su yi bayani a game da damuwar al'ummar Togo.
Des préoccupations soulevées par les populations togolaises.
Sai dai wasu 'yan Togo da dama na ganin cewa yunkurin shiga tsakani kan dambarwar siyasar ƙasar da malaman cocin ke ƙoƙarin yi a yanzu tamkar kariya ce bayan bugu, domin bakin alkalami ya riga ya bushe kan tushen wannan dambarwar siyasa. Hasali ma Gaben Ajaho, mai sharhi kan harkokin siyasa, ya bayyana ƙungiyar Bishop Bishop ɗin ta Togo a matsayin 'yar ihun ki banza, domin tun da farko ta nuna rashin gamsuwa da sabon kundin tsarin mulkin ƙasar da aka yi wa garan bawul, amma kuma kiran bai yi wani tasiri ba.
Ces évêques s'étaient prononcés depuis le début par rapport.
Ya ce tun da farko limaman cocin sun nuna rashin dacewar sabon kundin tsarin mulkin, sannan sun yi kira ga shugaban ƙasa da kada ya ƙaddamar da jamhuriya ta biyar tare da buƙatar neman ganawa da shi domin taka masa birki, amma wannan yunkuri ya ci tura domin bai ba su damar su gana da shi ba.
Mais ça n'a pas été fait. Le chef de l'État d'alors, devenu aujourd'hui président du Conseil, ne les a pas reçus.
A halin yanzu dai ayar tambayar da ake dasawa a Togo ita ce, ko shin masu ruwa da tsaki a harkokin siyasar ƙasar za su karɓi wannan kira domin kai zuciya nesa a daidai lokacin da fadar mulki ta Lome ta fara yin dirar mikiya kan masu sukar manufofinta, inda a baya-bayan nan ta kame Tala Amuron wanda ya fice wajen sukarta a shafukan sada zumunta da kuma wani ɗan fafutuka kuma marubucin baituka da ake kira Affectio.
Rahoton Muhammad Tijani Hassan kenan. To idan muka nufi jihar Adamawa a Najeriya, a jiya Asabar ce mai martaba Gaumarin Ganye Alhaji Umaru Sanda ya gudanar da bikin cika shekara 25 a kan karagar mulki. Basarakin mai daraja ta ɗaya a kudancin jihar Adamawa ya kasance mai huɗubar zaman lafiya da jan hankalin al'ummarsa su riƙi noma da kiwo a tsawon shekarun da ya kwashe yana mulki a masarautar ta Ganye. Fati Muhammad ta halarci bikin, ga kuma tsarabar da ta kawo mana daga garin na Ganye.
Wannan biki dai ya samu halartar sarakuna da manyan baƙi na ciki da wajen jihar Adamawa. An gudanar da shagulgulan bikin cikin kwanciyar hankali da annishuwa, inda aka yi ta kiɗe-kiɗe da raye-raye na gargajiya cikin murna da farin ciki a fadar sarki. A ziyarar da na kai, na samu jin ra'ayoyin wasu mazauna garin Ganye kan mulkin mai martaba na tsawon shekaru 25 yana mulki.
Sunana Zulaiha Tinusa Atiku. Zan iya ce miki A gaskiya muna jin daɗin mulkin Ganwari Ganye, kasancewa yadda yake tafiyar da mulkin sa wajen ganin ci gaban matasa, ganin kuma ya tafi tare da kowa ba tare da ya bambance wannan ne kaza, wannan ne kaza, kowane yare yana iya tafiya da su.
Sunana Tahir Hayatu. A gaskiya mukan babu abun da mu ce alhamdulillah, masha Allah, muna gode ma Allah da ya nuna wannan ranar mai kamar ta yau. Gaskiya ga wani Ganye sai dai mu ce masa Allah masa albarka. Ubangiji kuma ya ƙara wa manyan mu na Adamawa da Najeriya gaba ki ɗaya albarka.
Malam Buba Kawu Lere, wani mazaunin garin Ganye mai shekaru 62 da haihuwa, ya bayyana fa'idan mulki na tsawon shekaru 25 da aka yi.
Alhaji Umaru Adamu Sanda yana da babbar alaƙa da Fulani, Cambawa, Mumiyawa da duk kabilun da suke cikin garin nan. Domin mutum ne wanda ya san karaman mutanensa, wanda yake kariyar mutanensa ta kowace hanya, da kuma duk abin da yake da shi zai iya kare al'ummarsa ne. Muna da kyakkyawan alaƙa ne tsakaninmu da masarauta. Shi ya kawo mana zaman lafiya a cikin garin Ganye.
Alhaji Umaru Adamu Sanda shine mai martaban Ganwari Ganye na biyu, wato sarkin Ganye na jihar Adamawa, wanda a yanzu shine sarki da ya fi daɗewa a mulki a jihar Adamawa. Ga jawabin da ya yi a wajen bikin.
I've nothing to say rather than to thank the Almighty God.
Ya ce ba ni da wani abu da zan ce da ya wuce godiya ga Allah da ya bani damar gudanar da wannan mulki na tsawon shekaru 25. Ina godiya ga gwamnatin Adamawa da ma al'umman garin Ganye baki ɗaya da bani goyon baya da suke yi. Ina kira ga al'umma da mu zauna lafiya, mu haɗa kai da juna saboda mu samu ci gaba a garinmu da jiharmu da kuma ƙasarmu. Na gode.
Our country can forge ahead. Thank you very much.
Fati Muhammad, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To kuna sauraron sharhunan bayan labarai ne daga nan DW Hausa, kuma muna gayyatar ku zuwa babban shafinmu na intanet dw.com/hausa domin sauraron mu kai tsaye da kuma karanta labarai da muke wallafa muku lokaci zuwa lokaci. Ni ne Salihu Adamu Usman. To yanzu kuma bari mu ji halin da maniyata aikin hajjin bana ke ciki. A yayin da ake fuskantar karuwar zafi, hukumomi a ƙasar Saudiya na ɗaukar matakan kawo sauƙi ga alhazan da ke shirin shiga ibadar hajjin. A bara dai sama da alhazai 1,000 ne zafin ya halaka a yayin aikin da ke shirin gudana cikin tsananin zafi a bana. Ga dai ƙarin bayani daga Ubale Musa.
An dai riƙa shawartar alhazai da su yi sallah unguwanninsu maimakon tattaki zuwa masallacin Annabi a nan a Madina. Sannan kuma aka umarci su kansu limaman manyan masallatan guda biyu da ke biranen Makka da Madina da su takaita tsawon salloli, duk a cikin neman hanyar kauce zafin da ke ta karuwa a halin yanzu. Duk da cewa dai ƙasar ta Saudi Arabia ta saba da ganin zafi a lokacin ibadar taji, a bana ana kallon karuwar ta zafin da daga dukkanin alamu ke gigita alhazai da ma barazana ga lafiya ta da dama. Zafin da ya kai ma'aunin Celsius kusan 40 a nan a Madina dai yana ɗauka ta hankalin mahajjatan da suka fito daga sassa daban-daban na duniya Allahu.
Akwai zafi sosai.
Kina jin zafi sosai?
Eh.
Ya za aikin hajji haka da zafi yanzu?
Gaskiya akwai zafin rana fiye da kima. Saboda haka sai dai mu yi addu'a wannan zafi Allah ka fitar da mu lafiya. Amma dai kam gaskiya alhazai za a sha zafi fiye da kima a wannan lokacin. Dan zafin idan aka haɗu da mutumin da yake da shekaru, ko me zai iya faruwa a kansa.
Kamar yadda likitoci suke ba da shawara da kuma masana, a guji ranar sosai, a guje ta sosai.
To kai kana gudun ta?
A ina gudun ta mana, yanzu ma na gani sauri sauri nake in guje ta daga nan.
Sama da alhazai 1,800,000 ne dai ake sa ran za su taka rawa aikin na hajji na bana, cikin yanayin zafin da ke nuna alamun kaiwa tsakanin maki 42 zuwa 48 a filin Mina na Arfa da ke zama wuraren ibadar ta haji. Kuma a tunanin Malam Ibrahim Kasuwar Bacci da ke zama wani malamin addini a nan a Madina, ba buƙatar jarunta a ƙoƙarin aikin na haji.
Kada ɗan adam ya gajiyar da kansa. Aikin hajji bai da buƙatar ainihin ka gajiyar da kanka. Duk inda ka samu damar zaka huta, kar ka ɗauki kai jarumi ne ka shiga cikin zafin rana ko ka wahalar da kanka. Musamman irin abin da mutanen mu suke yi a Arfa. Mutum ya ce sai ya tafi masallaci, sai ya tafi kan dutsen Arfan, sai ya yi kaza, sai ya yi kaza. Wallahi malam, ko ba a lokacin da ake zafi sosai ba, idan mutum ya yi wannan, in ya dawo kaga jikin shi, za ka tabbatar da cewa ya jagata, ya wahala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan taguwarsa, ya tsaya, ya je ya tsaya kan taguwarsa, ya buɗi baki ce duka Arfa wurin tsayawa ne, ni na tsaya anan, amma durin Arfa tsayawa ne.
Tun dai zafin ya tashi daga barazana zuwa tasiri.
Ta lafa nuna alamu na jikkata ga alhazai na tarayyar Najeriya da ke a Madinan. Dr. Hamid Liman dai yana zan babban jami'in na lafiya na hukumar ta alhazan tarayyar Najeriya da ke a Madinar.
Yanzu da nake magana da kai a nan Madina, mun riga mun samu alhazai guda uku, biyu maza ɗaya mace, da muka san cewa wajen harami suka faɗi, kuma ba komai ba ne, ana tuhumar cewa yanayin zafin ne ya wahal da su. Amma a cikin ikon Allah kuma taimakon da suka samu a asibiti, dukkansu sun farfaɗo kuma an sallame su.
A bara kaɗai dai alhazai 1,300 ne suka rasu sakamakon zafin.